Littafin Birnin Sadaukai na takwas, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Sadaukai, littafi na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar, da na shida. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na bakwai mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na takwas, wanda kuma shine na ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na bakwai ya ƙare ne a inda Gimbiya Diana take cewa, a wannan hali da muke ciki babu batun nuna rashin yarda a tsakaninmu. Abin da zai fishe mu kawai shine mu bi shawarar da jarumi Haiman ya zo da ita yanzu. Addu'a dai an yi wa jarumi Aisar kuma Allah yana kallonsa, ya fi mu sanin halin da yake ciki. Amma duk da haka ba za mu zuba masa ido ba, kawai dole ne mu ba shi irin taimakon da muke ganin za mu iya. To masu sauraro, a nan littafi na bakwai ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na takwas ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Birnin Sadaukai, littafi na takwas kuma na ƙarshe, marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da Gimbiya Diana ta zo daidai nan a zancenta sai kowa ya sake yin shiru har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai Sarki Imsan ya gyara murya ya ce, ni a matsayina na sarki na ƙasa guda wanda ya hulɗa da likitoci iri-iri, ina ganin cewa zai fi kyau mu ba zama nemo maganin dafin maciji, kunama, kwaɗo da sauran ƙwari masu dafi mu ba shi ya sha. Idan kuma akwai wanda yake da ilimin sayoyi da ganyayen bishiya waɗanda za a iya haɗa maganin dafi da su, to shi ma ya taimaka. Ko da ji wannan batu sai Bawa Dufur ya dubi Sarki Kushibulmanaf ya ce, ya shugabana, mahaifina shahararren mafarauci ne kuma tun ina yaro ɗan shekara 7 yake tafiya da ni daji farauta. Duk wani mugun ƙwaro mai dafi ko tsuntsu na san dafinsa kuma na san maganin dafin nasa. Abin buƙata kawai shine mu bazama zuwa cikin daji. Kurjin haka sai kowa ya miƙe aka fara shirin tafiya. Sadauki Haiman ya yi murmushi ce, to yanzu idan muka tafi dajin gaba ɗayanmu waye zai zauna ya yi jinyar Aisar ɗin? Cikin haɗin baki sai Gimbiya Diana da Gimbiya Lucera suka ce, ni zan zauna na yi jinyarsa. Da jan haka sai Sadauki Haiman ya yi dariya ya dubi jarumi Aisar wanda ko kyakkyawan motsi baya iyawa kuma idanunsa sun wulƙile numfashinsa na fita sama-sama. Take ji ya kamu da tsananin tausayinsa har ƙwalla ta ciko masa idanu. Haiman ya dubi Gimbiya Diana da Gimbiya Lucera ya ce, ɗaya ce daga cikinku za ta tsaya ta yi jinyar Aisar, amma kuma dole ne namiji ɗaya ya taya ta zama. Za mu dubi cancanta daga cikin ku biyu nan, sannan mu zaɓi wacce za ta zauna tare da jarumi Aisar ta yi jinyarsa. Namijin da zai taya ta ko shi ne Sarki Imsan, tunda da mun yadda da jarumtakarsa. Mun san cewa ko da wani hari za a kawo na bazatu zai iya kare Aisar ko kuma ya yi dabarar da za ta iya tserar da ku. Yanzu a tsakaninku zan shirya 'yar ƙaramar gasa ta tambayoyi guda uku. Wacce ta amsa tambayoyin daidai ita ce za ta zauna ta yi jinyar jarumi Aisar. A cikinku da wa za mu fara? Carab sai Gimbiya Diana ta ce, a fara yi mini tambayoyin don ina da raunin zuciya. Idan Lusaira ta fara amsa tambayoyinta daidai, fargaba da wasu wasi za su iya sawa na kasa amsa nawa. Ko da ji wannan batu sai kowa ya nutsu aka kasa kunne ana sauraron don aji irin tambayar da Haiman zai gabatar. Sadauki Haiman ya dubi Gimbiya Diana cikin nutsuwa ya ce, wane mataki ne na farko wanda majinyaci zai ɗauka a kan mara lafiya da yake jinya? Gimbiya Diana ta yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan sannan ta ce, matakin farko da zan ɗauka shine na tabbatar da tsaftar duk abin da zai ci ko zai sha da kuma inda yake kwance. Haiman ya yi murmushi ce, tabbas kin amsa wannan tambaya daidai. Tambaya ta biyu ita ce, idan kika ga marar lafiyarki na cikin wani irin yanayi na jin zafi da raɗaɗi wanda baki san musabbabinsa ba, yaya za a yi ki gano inda yake yi masa ciwon? Gimbiya Diana ta numfasa ta ce, da farko dai zan duba cikinsa na gani ko ya kumbura. Idan cikin ya kumbura, shi yake masa ciwo. Idan ba cikin ba ne, zan hura kunnensa.
Idan na ga ya daina magagin ciwon, to kunnen ne yake masa ciwo. Idan ba kunnen ba ne, zan lura da raunin jikinsa na gani ko akwai kumburi ko zubar ruwa ko jini. Ta haka ne zan gano inda yake masa ciwo. Ko da wannan batu sai Haiman ya yi wa Gimbiya Diana tafiye ce, tabbas kin amsa wannan tambaya ta biyu daidai. Saura ta uku wacce ita ce ta ƙarshe kuma tambaya ta ƙarshe a gare ki. Shin wani abu ne wanda ya zama dole mai kula da mara lafiya ya kasance a tare da shi kuma a kusa da shi a kowane lokaci? Da ji wannan tambaya sai Gimbiya Diana ta ɗaga kanta sama ta kama tunani. Kowa da ke wajen ma sai ya kama wasa kwakwalwarsa yana tunanin amsa. Kawai sai Gimbiya Diana ta sauke kanta ƙasa tana numfashi ta dubi Sadauki Haiman ta ce, ba wani abu ba ne wannan ba face ruwan sha. Shi kuwa ruwan sha shine gishirin komai a rayuwa, domin idan babu shi babu abin da za a iya gudanar da shi. Sai da ruwa za a haɗa magani a sha, sai da ruwa za a girka abinci a ci, sai da ruwa za a tsabtace komai. Kafin Gimbiya Diana ta gama rufe bakinta, tuni Sadauki Haiman ya fara yi mata tafi, fuskarsa cike da murmushi mai nuna alamun ta amsa tambayar daidai. Haka ma kowa da ke wajen ya kama yi mata tafi, amma banda Gimbiya Lusera wacce ta murtuƙe fuska kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Bayan an gama tafin ne Sadauki Haiman ya dawo da dubansa kan Gimbiya Lusera ce, yanzu kuma na dawo gare ki yake Gimbiya, zan yi miki tambayoyi guda uku kamar yadda na yi wa Gimbiya Diana. Kurjin haka sai Gimbiya Lusera ta tara numfashinsa ta ce, idan na amsa tambayoyin daidai ya za a yi kenan? Sadauki Haiman ya ce, idan kika amsa tambayoyinki daidai kamar yadda Gimbiya Diana ta amsa daidai, to za a yi muku kacici kacici ne, duk wacce ta yi nasara ita ce za ta zauna ta yi jinyar jarumi Aisar. Ko da jin haka sai Gimbiya Lusera ta kaɗa kai cikin alamun takaici ta ce, in dai haka ne na haƙura na bar mata ta yi jinyar tasa. To amma na ji a jikina cewar kowa a nan ma fa ya fi son a ce Diana ce za ta yi jinyar Aisar saboda ta fi ni sanin rayuwa. Macen da ta yi aure, musamman wacce ta auri sarki guda har ta haifi ɗa namiji wanda ya kai shekara aƙalla 10 a duniya. Ta fi budurwa sanin komai na rayuwa, saboda haka na janye na bar mata. Ko da Gimbiya Lusera ta zo nan a zancenta sai Sadauki Haiman, Sarki Imsan da Bawa Dufur suka yi kabbara cikin farin cikin wannan salama da aka samu. Shi kuwa Sarki Kushubulmanaf sai ya kira Gimbiya Lusera zuwa gefe ɗaya ya dube ta cikin damuwa ya ce, wai shin ke akan wani dalili zaki damu da rayuwar jarumi Aisar haka? Shin kin manta ne cewar har yanzu akwai igiyar aure na akan ki? Ina mai shawartar ki da kawai ki zo ki bi ni musulale mu koma ƙasata, inda za ki zauna a cikin daula har zuwa ƙarshen rayuwarki. Amma kawai kin zo kin jefa kanki a cikin wahala da rashin tabbacin tsira da rayuwa saboda kawai kin kamu da son wanda bai ma damu da ke ba kuma bai san ma menene su ba. Abin da yake gabansa kawai shine ya kawar da sarakunan da ke wannan nahiya gaba ɗaya, ya gaje dukiyarsu da mulkinsu. Kwar Sarki Kushubulmanaf ya zo nan a zancensa sai Gimbiya Lusera tattara numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ka aure ni ne bisa zalunci, domin da ƙarfin tsiya ka mallake ni kuma ka tsaface ni. Na yi maka soyayyar dole, idan har zan yi halacci babu wanda ya kamata na baiwa soyayya ta face Sarki Imsan, domin shi ne masoyina na farko wanda muka so juna bil haƙi da gaskiya. A halin yanzu zuciyata ta karkata ga son jarumi Aisar domin shi ne wanda nake ganin ya fi dacewa da zama abokin rayuwata. Ina mamakin yadda zuciyarka ta ƙeƙashe ga rashin karɓar gaskiya, alhalin ka gani da idanunka abubuwa da yawa waɗanda suka isa ka karɓi addinin Musulunci sun faru a gaban idanunka. Waɗannan abubuwa na ban alajibi ne wanda ƙarfi ko tsafi ba su isa su yi su ba. Ka sani cewa ni yanzu na yi maka nisa domin babu yadda za a yi ruwa da wuta su haɗu. Ni musulma ce, kai kuma kafiri ne, don haka mun zama hannun riga. Babu ta yadda alaƙar aure za ta taɓa shiga tsakaninmu, domin addinin Musulunci ya haramta hakan, wato mace musulma ta auri kafiri, sai dai namiji musulmi ya auri mace kafira. A ƙarshe ina mai shawartar ka da ka gaggauta cire soyayyata daga cikin zuciyarka, kuma ka manta cewar ka taɓa mallaka ta a matsayin mata ko masoyiya, tunda mallaka ce ta banza ko sani na ‘ya mace ba kai ba. A gaban idanunka ka ga yadda jarumi Aisar ya yi da uban gidan naka da kake bautawa. Idan za ka kama gaskiya ka kama ta, idan ba haka ba kuwa ka kama gabanka. Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Lusera ta bar Sarki Kushubulmanaf a tsaye, ta koma inda su Sadauki Haiman ke tsaye ta dube shi ta ce, ai sai ku zo mu tafi dajin domin nemo sayoyi da ganyen da ake buƙata.
Ko da jin haka sai Sadauki Haiman ya juya ya dubi bakin kogon dutsen da jarumi Aisar ke ciki, ya ga Gimbiya Zahirat a tsugunne ta haɗa kai da gwiwa tana ta faman share kuka. Dama tun daga lokacin da Boka Bazaga ya loma wa jarumi Aisar wannan wuƙa mai dafi ta firgice kuma ta ɗimauce take ta kuka da baƙin ciki, har ma ta kasa zuwa inda jarumi Aisar ke kwance domin gani take kamar gawarsa za ta kalla. Babban baƙin cikinta shine yaya wannan ƙaddara za ta sami ɗan uwanta alhalin ta shafe shekaru tana begensa da son ganinsa. Hakan yana nufin kenan ta leƙo ta koma a gare ta? Cikin hanzari jarumi Aisar ya ƙarasa inda Gimbiya Zahira take tsugunne, ya tsaya a kusa da ita a lokacin da tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 5 ba, ya dube ta ce, "Ya ke Gimbiya, ki ɗauki haƙuri da ƙaddara wacce Allah ya aiko mana. Ki sani cewa kuka da baƙin ciki ba za su baiwa Aisar lafiya ba. Ki tashi mu bazama zuwa cikin daji domin nemo sinadaran haɗa magani ko Allah zai sa mu dace." Kowar jin wannan batu sai Zahira ta miƙe tsaye zumbur tamkar babu abin da ke damunta, ta dubi jarumi Haiman cikin murmushi ta ce, "Sai mu tafi." Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa su duka suka nausa cikin daji, amma suka bar Gimbiya Diyana da Sarki Imsan a cikin kogon dutsen domin su kula da jarumi Aisar. Take Gimbiya Diyana ta ɗauki batta ta je ta ɗebo ruwa daga cikin wata ƙorama. Ta zo ta fara aikace-aikacen irin wanda ake wa mara lafiya. Shi kuwa Sarki Imsan sai ya tsaya a bakin kogon dutsen yana kalle-kalle da waige-waige don tabbatar da tsaro. Al'amarin Boka Bazzaga kuwa, a lokacin da wannan gabjejen tsuntsu ya tashi da shi sama ya lulluƙa da shi zuwa cikin gajimare, yayin da tuni ya fara fita daga cikin hayyacinsa saboda dafin wuƙar da ta fara kwaranya a cikin dukkan kafofi na jinin jikinsa. Sai ya fara yin wani irin amai na gudan jini yana kakarin mutuwa. Al'amarin da ya sa tsuntsun nasa ya ƙara ƙaimin gudu kenan na fitar hankali. Na fitar hankali sai gashi tsuntsun ya shafe tafiyar sa'a 6 a cikin sa'a guda kacal. Nan nan ya iso gidan sarautar Boka Bazzaga. Tun daga sama dakarun gidan da kuma hadiman da suka hango wannan tsuntsu sai suka ruga zuwa inda tsuntsun ke shirin sauka. Yana dira sai aka ɗauke Boka Bazzaga aka ruga da shi zuwa cikin turakarsa. Tamkar gawa ake ɗauke da ita. Nan take aka je aka kirawo likitansa ya shiga duba shi. Ko da likitan ya gano cewar dafin wannan sihirtacciyar wuƙa ne a jikinsa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun. Ba don komai ba sai saboda ya san cewa babu wanda ya san makarin dafin face shi kansa Boka Bazzagan, kuma gashi yana cikin halin da ko magana ba zai iya yi ba. Shi da likitan ya tabbatar da cewar ba za a taɓa rasa makarin wannan dafi a cikin ɗakin tsafin Boka Bazzaga ba. To amma ta yaya za a iya gano makarin a cikin dubbannan makaran da ke ɗakin tun da ba a rubuce yake ba? Cikin ruɗewa likitan ya dubi wani babban hadimi na Boka Bazzaga mai suna Zambalu ya ce da shi, "Maza mu je ka buɗe mini ɗakin tsafin shugaba na laluba makarin dafin da ke jikinsa." Ko da jin wannan batu sai hadimi Zambalu ya firgita ainun, idanunsa suka zazzaro, ya dubi likitan cikin tsananin firgici ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.